Kuma za ta to amma shi istibra'i yana faruwa ne ga matar da ta aikata barna. Mace ta yi zina, to dole sai ta yi istibra'i kafin ta yi aure. Istibra'i kuma za ta zauna ne gida har ta samu jini ɗaya. Da jini ɗaya ya zo, to ta yi istibra'i. Amfanin wannan jini ya zo don a gane cewa ba ta da juna biyu. Idan mace ta yi zina yau, aka ɗaura mata aure gobe ko jibi, kaga akwai tsoron kila an ɗaura mata aure tana da ciki. Abin da zai faru shine a je a ɗauki ɗan wani a je a kai wa wani. Kaga wanda aka kai masa wannan cikin da ba nashi ba, an cuce shi, dan zai ƙirga wannan a matsayin ƴaƴansa. In har ya mutu za a ci gado, ya zanto wannan ɗan ya ci gadonsa bayan baya cikin ƴaƴansa. To shi yasa musulunci ya shar'anta istibra'i dan a samu wankuwar mahaifa, a tabbatar wance ba ta da ciki lokacin da aka yi mata aure. To wannan shine abin da ake kira da suna istibra'i. Ta iya yiwa kuma istibra'i ya kama mace ba wai da ta yi zina ba. Wannan yana faruwa kamar ya kasance an yi tafiya, ga ayarin maza ga na mata, mata suna wurin su can gurin, an je masauki, maza na wurin su can gurin. Sai wani ya je wurin matar wani, ya ɗauka matarsa ce, ita kuma ta ɗauka mijinta ne. Sai daga baya ta sai da ba mijinta ba ne. Kaga ba za a rubuta mata ta yi zina ba, da haka ba za a yi mata haddi ba, tunda bata sani ba sai bayan abin ya faru. To a nan gurin ba za ta koma wurin mijinta ba har sai ta yi istibra'i, jini ɗaya, a tabbatar cewa ba ta samu juna biyu ba. Da dai abubuwan da suke sa a yi istibra'i suna nan da yawa. An dai fahimci bambanci tsakanin istibra'i da wato ainihin idda. Tambaya ta ƙarshe, wato magana akan a falalar kulhuwallahu. Wai shin kulhuwallahu tana da wata falala? Kulhuwallahu tana da falala. Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa, shin a cikin ku akwai wanda zai iya karanta 1/3 alqur'ani? Duk sai suka yi shiru, suka ce waye zai iya karanta 1/3 alqur'ani yanzu ɗin nan? Sai annabi ce duk wanda ya karanta qul huwallahu ahad kamar ya karanta 1/3 na alqur'ani ne. Wani sahabi ya kasance an sa shi limanci, yana yi wa mutane sallah. Yayin da duk ya karanta Fatiha, kafin ya karanta wata sura sai ya karanta qul huwallahu, sannan ya karanta wata sura. Sai waɗanda yake musu sallah suka ce da shi, kai mu ba mu yarda da wannan ba, ko dai ka karanta qul huwallahu ita kadai, ko ka karanta sura da za ka karanta. Me sai ka karanta qul huwallahu ko ka garo wata sura akai? Shi kuma sai ce ai babu dole, in dai ni na limamin ku dole haka za a yi, in ko ba kwa san haka to sai ku je ku nemi wani limamin, amma ni haka zan yi in dai ni na limamin. Suka duba cewa babu wanda ya fi shi ilimi cikin su, ba wanda ya fi shi cancantar ya zama malami, dole suka hakura. Amma ƙarshe sai suka kai shi kara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da sai kai shi kara, sai Annabi ya kirawo shi, ya ce da shi, me ya faru kai kullum za ka yi sallah sai ka karanta kul huwallahu? Ya ce wallahi ina son wannan sura ne. Sai manzon Allah sai da shi, hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna, ƙaunar da kake mata ya shigar da kai aljanna. Kenan duk mai ƙaunar kul huwallahu kuma ana sa ran ya zama dan aljanna. So da suratul ikhlas ne. Kuna so? Baya ga haka, kullum annabi zai barci da daddare yana karanta kul huwallahu ahad kafa uku da kula a'udhu birabbil falaq, kula a'udhu birabbin nas ko ce kafa uku, ya tofa a hannayensa ya shafe dukkan jikinsa. Har annabi ya nuna dukkan wanda yake haka Allah zai kare shi daga dukkan wani abin ki. Ko an yi wa mutum wani sihiri, ko an yi wa mutum wani dabo, ko wani sihiri ba zai ci shi ba matuƙar yana karanta wannan bi izinin Allah ta'ala. Ha kuma duk mutumin da aka yi masa sihiri ko aljanu suka shafe shi ko wani abu, yana daga cikin abin da ake magance wannan da shi karanta qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas da kuma Fatiha da muka yi bayani shekaran jiya, ko a tofa a cikin ruwa a bashi ya sha, bi iznillahi ta'ala zai samu waraka in ana yi akai akai. Da dai sauran waɗansu ababen da lokaci ba zai iso yanzu. Lokutan da ya kamata mu tsaya ya riga ya yi tuntuni, har na ƙara minti 2 ko 3 a kai, da haka sai mu tsaya anan. Eh.